بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tafannuni na Maulana Amirul Jeshi radiyallahu ta'ala anhu da kuma yanda yake tafiya tare da zamani. Da farko abinda za mu yi tsokaci a kai shine malam yana daga cikin malamai na ƙarni na 14 da 15 na hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yana cikin malamai na ƙarni na 20 miladiya. Malam dangane da tafannuni nasa, wato sanin fanni daban-daban daban na sha'anin karatu, abinda za mu yi la'akari da shi na farko shine sababin da ya sa ya zama mutafannini ɗin. Abu na farko daga cikin dalilan da ya sa malam ya zama yana da tafannuni na ilimi daban-daban shine ulul himma, wato himma maɗaukakiya, wanda a lokacin da yake yin karatu kullum shi yake fara zuwa duk makarantun da yake koyan karatun, ko ne ya je ya fara aje littafinsa a makarantar, sai ya gama zaga makarantar duk da za shi ya aje littafi, sannan ya komo abin da ya a gida, sannan ko ina ya je sai ya zama shine sabiki. To wannan himma ta sa shi ya tara karatu iri daban-daban. Sannan abu na biyu, a kowace harka ana gudun haɗama, amma ilimi ana buƙatar haɗama. To ya zama shi yana da haɗama ta sani, don haka a kowace rana yana saka littafi ɗaya bayan ɗaya, wannan bai kama da wannan ba, iri 30. Sannan abu na uku shine irin manhajin da Maulana Malam na tsugune ya ɗora shi a kai. Wannan manhaji yana son ya gaje shi a tsohuwar makaranta wacce take an kafa ta tun ƙarni na 18. Wannan makaranta ta Kabara yau tana da ƙarni 4 kenan. To wannan makaranta da take da wannan dogon tsohon tarihi, dakaran malamai suka kafa ta, wanda duk zai hau kan mawanka ta wannan makaranta wajibi ne ya zama yana da ƙosashen ilimi. To don haka Maulana Malam na tsugune sai ya sharɗanta dukkan fannin da za a koya a makaranta a gurinsa, to sai Maulana Amirul Jeshi yana zaune a gurin, ko ya saka wannan littafin ko bai saka ba, sai zama da dukkan karatun da ake a makarantar shi da shi a cikinsa, ko ya saka littafin ko bai saka ba. Saboda haka ko da a bayansa duk wanda ya zo ba zai zama akwai gibi ko gaira ko kuma a yi ƙwarƙware na karatu ko kuma a yi ƙwartane na karatu a gurinsa ba. Duk wanda ya zo ba ƙwarƙware, duk wanda ya zo ba ƙwartane, zai bindima isha ya tafi ibar wato a mahallinsa. Kamar yadda Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo yake faɗa ta gamo da wallahu bi rahmati akan Shehu Jibril ibn Umar, yana cewa shajarun idza nazala alaihi safannatu lam tartahil anhu li faqadil hurfuji. Wato wata irin bishiya ce ko itaciya, akwai tsuntsuwa mai cinye dukkan abin da yake jikin itace, sai ce amma shi bishiya ce wadda idan wannan tsuntsuwar ta hau sai dai ta ci ta bari ta tafi kawai, amma ba ta iya Kalkale abin da yake ciki ba. Sannan wani dalilin na kasancewarsa mutafannini shine ya zama khairu khalafin li khairi salafin. Wato abinda aka yi a farko na magabata wanda suka kafa makaranta tun ƙarni na 8 akan ilimin tauhidi, suka tafi suka je Borno, suka haɗu da Shehu Ɗahiru Fairamma, suka ɗauko nazamul abin nan nazamul kubra, aka taho aka ci gaba da yi, wannan izo ya ɗora, wannan izo ya ɗora, wannan izo ya ɗora, wannan salsalar ba ta yanke ba haka Maulana Amir Lijeshi shi ma ya hau kan mawanka ta abin da kakanninsa suka gina kuma ya zo ya gabatar. Wannan ya nuna mana cewa tunda aka yadda ya cancanci ya hau kan wannan mawanka da aka kafa ta ƙarni 4, to karatunsa ya kai. Sannan wannan su ne dalilai na kasancewar Maulana Amiru Jeshi zai zama mutafannini. To sai kuma tafannunin musulunci yana da fannoni na sani iri daban-daban. Maulana Amirul Jeshi abinda za mu lura da shi dangane da tafannuni nasa su ne mu'allafat nasa, littattafan da ya rubuta. An samu littafi ɗaya bayan ɗaya wanda ya rubuta ya kai littafi 300 tsakanin mansur da manzum, wani maɗubu'i ne, wani kuma yana nan mahaɗuɗi ne, ba a riga an abin nan ɗinsa ba. Sannan daga cikin tafannuninsa wato akwai ƙa'ida ta sani cewa wani a iliminsa ya iya nazariya kawai, in ka zo zai ta bayani tar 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 tar, amma aka zo yin aiki a aikace sai zama bai iya ba. To malam ya san nazariya kuma ya san taɗibiki, saboda haka ko da wajen alola idan mutane aka yi la'akari za a ga cewa ya mai da hankali a wajen dukkanin almajiransa ya zama sun koyi taɗibiki ne yadda ake aiwatar da alola, ba kawai a titi aka santa ba. Akwai lokacin da muna ɗalibta SAS, Maulana Amirul Jeshi ya gabatar da lecture akan sallah raka'a bi kawai ya ake yin ta. A lokacin da yayi wannan jawabin ya koya mana yadda za a yi sallah raka'a biyu, ni dai a firgice na tafi gida. Firgita ta ƙwaya ɗaya ce ca ne malam ajalinsa ne ya zo. Sai na ɗauka karatun ne ya tattara shi yi mana da ban kwana, ashe karatun ne ba shi da iyaka. Sannan daga cikin abin da yake nuna tafannin malam akan sani, wato yaban da malamai da suka zauna da shi suka yi. Akwai wani babanmu ya yi karatu a hannun wanda yi karatu kai tsaye gurin Shehu ɗan Fodiyo, shi ne yake ce mana in kun ji ana cewa dagi maganin ƙasa mai tauri, to malam na kabar kenan. Haka suke mai kirari, dagi maganin ƙasa mai tauri. Duk wata mas'ala mai nauyi wacce take kin warwarwa, to aka zo gurin san Allah da za ta warwaro. Irin abin da ya gaya wa Jadal Haq, Shehun Azhar, lokacin da ya zo Kano wajen saka harsashin makarantar Turasu, akwai kalmomin da ya gaya masa sai zamana ya faɗa masa ne amma nasa ne. Yana cewa saiful lada haijar riwayati wad dirayati manaba halalu kulli awisatin halan yusayyiru haihiba mala'al bilada dakatira wa mu'allafatin huzziba amma albasitata hadiyatan wa sharqa sum wal maghriba lillahi jalla jalaluhu judun wala rihu saba in habba judu yaminihi amma albilada aw aba. A lokaci yana gaya masa cewa shi takobi ne ga yawo jini na wuce a wajen ilimin hadisi ruwaya, a kuma wajen ilimin hadisi diraya. To malam din haka yake. Sannan halalu kulli awisatin, duk wata mas'ala wacce take kan kura, wacce take kin warwarwa, Shi take a nan zai warware ta, sannan ya bar muku ita kyauta. Sai ce mala'al bilada dakatira, ya cika duniya da daktoci, ya kuma cika duniya da littattafai wanda suke ba jigare-jigare ba, wanda aka yi karatu aka tsefe su, aka tace su, masu tataccen karatu. To wannan kenan. To a wannan ɓangaren ana ga da baitin wani mawaƙi zan ƙarasa sannan ya shiga ɗaya ɓangaren. Akwai mawaƙi da yake cewa: imamun tafarrada fi kulli fannin fasara ka shamsin duha fil iyani. Wato shugaba ne da ya ƙasaita a kowane fanni na sani, sai ya zama kamar rana lokacin walaha a gani irin na ido. Fa fil fiqhi fardun, kaza fil hadisi, wa fil nahwi was sarfi aw fil ma'ani. A cikin ilimin fiqhu wato gade ne babu irinsa, haka ilimin hadisi, haka ilimin nahwu, haka ilimin sarfu, haka ilimin ma'ani, ma'ana ilimin balaga. Sai shi arahul khalila wa dauran khalilan wa dauran arahu badi az-zamani. A wani lokacin ina ganin sa al-Khalil, wato Ibn Ahmad al-Farahidi, malamin Sibawaihi, ya ce lokacin haka yake ganin malam. Wa dauran khalilan, wani lokacin kuma Khalil ibn Ishaqa mai Muhtasar shi nake ganin sa. Wani lokacin ko Badi'uz Zamanil Hamazani, wanda wato mai Maqama Hariri ya kwaikwaya, yake ce a tulutul wal badi'i wa illam yubligi zali'u sha'awar dali. To ya ce wani lokacin haka nake ganin sa Badi'u Zamanil Hamazani. Yace idza qila man faqa lid-darsi sharhan asharar akufu lahu bi banani. Idan aka ce waye ya wuce sharhi wajen bayani akan ilimi, ya ce to yan yatsu shi za su nuna. To wannan a dan takeice saboda ƙuriyar lokaci shine abin da zan ce dangane da tafannuni na malam. Amma Allah ya hore masa wato sha'iriya, akwai waƙa a harshen Larabci, akwai ta a harshen Hausa, wadda muke cewa kamata a ce masu yin waƙoƙi yanzu da Hausa su ƙoƙari su tsaya akan waƙoƙin da malam yayi domin su fuskanci yanda ake yabo, su fuskanci yanda ake soyayya, irin yanda yake fito da mece su soyayya ta hakika. A waƙoƙi kuma na harshen Larabci shi ma haka yake. Akwai wani Bamisire da ko wa'insu Misrawa kullum suka ganni sai su ce dan Allah dan rena mana waƙan nan da malam iwa Misrawa. To sai nakan ja musu su cewa wato a cikin waƙoƙin da ɗin na ita wannan munasaba wadda yawa Shehul Azhar shi Maulana Jadal Haq, to sai ya shigo kan su Misrawa din, yace lillahi jalla jalaluhu judun wala rihu saba in habba judu yaminihi amal bilada aw aba. Sai ce ya ala uqubata marhaban, ya ala amrin marhaban, alal husaini marhaban, ya ala ummi zainaba, alal imam shafi'i, ya ala laysu marhaba, ya ala abdullahi, ya akhwali dahal mujtaba, hubbur rasuli shi'arikum harsun bi zaka wala taba. Duk haka take. Sannan duk wata munasaba in ta zo sai ya waƙe ta. Lokacin da sarkin Kano Alhaji ya da daga aikin haji, yayi masa waƙa ta munasaba wanda yake cewa ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban bi qadimin zana sanahul mawkiba, bakhin bi abdillahi man hajja wa zara al mujtaba, fadar Kano min ba'udihi dam'an harin an yaskaba, al yawma fadar daraba halallaha an tadriba, in gaba an hasa'atan hammar izan an tazhaba, inda ciro malam yazal alar ra'aya hadaba, ya ɗaliban aujal ula dum inda zashi irika ba. Haka lokacin da za a buɗe masallaci na Wudil, nan ma yayi musu kasida yake ta inna lillahi masjidan fi Wudil qurba qantara, rahimallahu man banahu wa sawa wa amara, zuwa dai abin da aka yi. To sai fuska ta bi a gurguje, tafiyar da malam yake yi da zamani. Na farko, assasa Makarantu na zamani wanda za su tafi da ƙalubale irin na zamani, wanda za a tanadi mutane wanda za su iya tafiya da ƙalubalen zamani. Ya gina makarantu hawa-hawa. Akwai makarantar da ba shi ya gina ba, ta hukuma ce aka kai shi ya koyar, amma shi ya tsaya kai da fata sai da aka mai da ita makaranta mai maɗaukakiyar daraja, ita ce makarantar Aliya. Malam ya fahimci SAS an gina ta domin mutanen arewacin Najeriya ko ma mutanen Najeriya har ba da wajen Najeriya. Mutanen Kano ana ba su gurbi na mutum 10. Kano kuma kullum ƙasaita take, sai malam yake ganin ya kamata a samu wata makaranta wacce za zama tsuranta ta mutanen Kano ce, wacce za ta dinga biyan bukatun mutanen Kano. Akwai malami na yana ce mun, malam kullum ya je har izuwa azahar ya dinga kewayawa kenan yana roƙon Ubangiji, yana zaga yana addu'a, yana zaga yana addu'a kan Allah ya karɓi addu'ar sai sa makarantar nan a ɗaga kalkadarinta ya upgrading ɗinta ta zama daidai da SAS. Bayan yayi wannan, kamar an yadda sai aka fito masa da matsaloli cewa wa'anda ya bayar na malamai ba su da certificate. To malam ya iya ƙoƙarinsa sai aka yi muwafaka. Akwai ɗansa mai albarka, Malam Muhammadu Awwal Ɗanyalwa, malami na ne mai albarka, Allah saka masa da alheri irin tarbiyyar da ya mana. Nan da nan ya gama azahar kuma aka yi muwafaka, kusan shine na ɗaya a duniya. Sai ce ya dawo, da ya zo sai ce to ga ɗana. Kaga maganar ƙalubale babu ita kenan. Sannan kuma ya tafi ƙasar Misra, aka ba shi malamai masu certificate ɗin, aka zo aka zaunar da su. To aka yi muwafaka. Bayan an yi hakan dai so ake dai a ga cewa makarantar na bata tsaya ɗin ba. Sai aka ce to an ɗauki ɗalibai. A lokacin da aka yi wa ɗaliban interview, akwai lokacin da shi malam ɗin ya wawware waɗansu sai ce kai za ka ci gaba da karatu, kai za ka zama malami, kai hakan kuma aka yi, yanzu duk su ne malaman. Bayan an yi wannan sai aka ce to ko ba za a yadda da makaranta ba sai an zo ƙarshen jarabawa an yi tare da ɗaliban SAS an ga sun ci ko ba su ci ba. Allah ya ba da sa'a da ake suka ci, shine Aliya ta zama Aliya. Yanzu Allah ne ya san iya adadin mutanen da suka yi karatu a nan suka fita suka zama malamai. Sannan tasa malam ya kafa wato ma'ahad da ya kafa ita ma tun daga gareji da soro, Allah maɗaukin sarki ya amsi ya karɓi niyyarsa. Sarkin Kano Sunusi, Allah ya sa Allah ya ji kansa da rahama, ya ba shi fili na nan gwalo wanda yanzu ma'ahad din take aka gina. To daga cikin almajiran da suka yi karatu a cikin ita wannan ma'ahad din akwai abokina wanda muka yi SS tare, ya riƙe shugaban jami'a a Katsina. Kaga wannan tarbiyyar da aka yi ta riga ta yi kenan. Sannan bayan ita wannan ma'ahad din, to malam ko sai buɗe turasu ita ma domin ilimi ci gaba. To bayan an kafa turasu ta tsaya ta kafu, wanda har daga Azhar, daga ina ne shehun Azhar ya zo sa mata harsashi. To yanzu Allah ya tsaye da ita. To yanzu khalifa mai albarka ya dora akan wannan, yanzu har an fara samun diploma. Burin da malam yake na kafa jami'a, muna wa Allah ke canza, to sai ya tabbata. Za a samu jami'a, za a yi karatu, sai an yi PhD, sai an yi post doctoral research a wannan makarantar da yardar Allah. To wani abu na ɗaya kenan dangane tafiyarsa da zamani. Abu na biyu, malam shine wanda ya fahimci cewa duk malaman da ake kama da ƙasashen duniya muna sawa a bidiyo muna gani, ƙoƙari ake ana rikodin ɗin abin da suka yi. Za ka zo komun tsawon zamani ka ga mutum da shakalinsa da komai nasa ka san shi. To malam shine wanda ya fara sama da ala, duk abin da ake na an shida ana iya ɗaukansa ana taskance shi. Wannan ita ce ƙa'ida ta masu sani. Sannan abu na biyu, na uku shine baramij da ake gabatarwa a rediyo. Shi ma malam ya fahimci Yanda ya kamata a zamanance masu harkar addinin musulunci su amfanar. Sai ce duk mutumin da zai sai fili a gabatar a kafar yaɗa labarai, to kamata ya a samu wani mutum ya ɗauki mas'ala ta ilimi idan daƙe ta, sannan a fito da ita, wanda duk wanda ya saurara sai ya ƙaru kuma sai ya zama malami. Wanda wannan ne yana daga cikin abin da ya mun tasiri. Duk abin da zan fidda shi a kafar yaɗa labarai sai na ɗauki wannan wasiya ta malam, na bi shi, na dandake shi tun sannan ya fita. Sannan abu na huɗu, malam ya ƙarfafa gwiwa akan kafa makarantun matan aure. A fage mun yi ƙoƙarin kafa makarantun matan aure. Malam Mutare a tamma Allah ji kansa, ba mun tsara mun fidda syllabus, ba muhalli su, sai ba mu ma'ahad na Sheikh Atamma al-Islami. Sai aka sa mata suka fara karatu. Sai aka samu wani zo a guje, so ya samu Maulana Aminu je sai ce masa ga Malam Mutare can ya buɗe makaranta ta matan aure. Dama an sa mana zakar tsaba, an rataya mana dan kaji su bi mu, an ci za mu shigo da wani abu daban. To da aka gaya masa sai kira Malam Mutari, sai ce haka ne kun buɗe makarantar matan aure? Ya ce sai ce to Allah ya muku albarka, abinda zan yi ne kuka wakilce ni kuka yi. To yanzu abinda nake gaya mana, wannan makarantar ƙwaya ɗaya a yanzu ta zama makaranta 64. Ba fa aji 64 ba, makaranta 64. To wannan shine tafiya da zamani. Sannan abu na biyar shine tanadin sahu na biyu. Annabi alayhi salamu lokacin da yake da rai yana kula da sahu na biyu. Sahu na biyu ba ma'ana sahun sallah ba, a'a, tafiya ta mutane. In an samu sahun farko wanda suke tafiya da hasken da Annabi alayhi salatu wasalam ya zo da shi, to ba a buƙatar ya ƙare a kansu, to sai a koya wa na baya wanda za su ɗora akan abin da na gaba suka yi, su ma kuma su koya wa na baya. Ta kai Annabi alayhi salam yakan sa wani daga cikin sahabbai radiyallahu alaihim ya zo yayi wani abu na ilimi, Annabi yana zuba yana ji alayhi salam. To malam yayi wannan, kowa zai yadda da ni, karatun ashafa da ake a nan gidan da azumi wanda mu muke halarta lokacin da malam yake da rai, yanzu wa yake yi? Ai wanda ya tarbiyantar ya dora ne saboda wannan sahun ya doru, hasken ya ci gaba. Yanzu ya ci gaba ko bai ci gaba ba? To in Allah da zai ƙara ci gaba din. Sannan tafsiri da ake yi fa shi ma an yi haka. To wannan shi ma shine abin da yake sa a tafi daidai da zamani, ba za a yanke abin da aka ɗauko na da ya zo wani lokaci ya yanke shi ba. To sannan na bakwai, malam yana bibiyar da abin da yake gudana a duniya, bai zama a yanke da abin da yake gudana a duniya ba. Akwai lokacin da aka yi annoba a nan Kano, 1995, an yi annoba ta kwalara da sankarau da wayansu cututtuka dai. Annoba a lokacin ta kai kala bakwai. Sai 'yan mata suka dinga zuwa daga Faransa, daga Germany, ko auren fari basi ba, da sunan aikin asibiti su taimaka. Sai malam ya ce ga abin mamaki, 'yan mata daga wayansu gurare ko auren fari basi ba sun tsallako kashin giwa da na zaki sun zo Kano su taimaki kan mutanen Kano, babu alaka ta addini, babu alaka ta yare, babu alaka ta jini. Amma mu da muke Kano din mun bar abin ba ma yin komai. Sai Alhaji Ibrahim Isa ya je ya same ni daidai yanzu, ya sallama da ni, ya fito daga mota, ko zama ba mi ba, sai ce da ni ga abin da malam ya ce. Sai na ce to ni a shawara ta daga yanzu ma mun kafa kwamiti, ni da kai, ka je ka samu wane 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 wane. Nan da nan aka yi wannan, aka tsara, muka samu taimako na likitoci da nas nas. Nan da nan kwamiti ikafu. Shine muka bazama wajen yin aiki da neman taimakon kuɗi. A wani lokacin aka samu kuɗin da bai kai miliyan 1 ba. Da shi muka fara aiki, muka rarraba mutane asibitai asibitai. Kowanne in ya je asibiti tun ƙarfe 7 na safe sai ya kai 11 dare, gowa kuma haka zai yi. Wuraren da muka je sai suka cewa a wannan zamanin waye zai wannan aikin, duk ƙarya suke. Alhaji Ibrahim Isa zo muka tafi Wudil, Aka ba mu ofis, muka saka wakili, muka juya magani ya ci gaba da zuwa. Asibitin Murtala muka je, asibitin Zana da sauransu, duk asibitan da suke General Hospital na Kano, in banda asibitin Dawakin Kudu shi kaɗai na ware, ba wanda ba mu je ba. An je an zuba mutane a ciki, sun kai taimako na kayan magunguna. Wa'yansu asibitan muke wanke asibitin, mu sai ruwa mu ba wa asibitin. Sannan wanda ya mutu ba a san 'yan uwansa ba, mu za mu ɗauki gaban gabara a haka kabari, mu ba da tukunya, mu biya kuɗin wanka, mu ba da likafani, sai da muka binne mutum 66. Sannan ko muka so mu ba da harkar likafani, ita ma sai da muka ba mutum 666. Sannan harkar ciyar da abinci sai da muka ci da mutum 6,600 da wani abu. Sannan aka ci gaba da amfani da wannan kuɗin da ba su kai miliyan ba, sai da wannan annobar ta ƙare. Aka ci gaba da amfani da kuɗin sai da suka shekara 4 kuɗin nan ba su ƙare ba. Allah ya sa musu albarka. To wannan hasken da malam ya bamu ne na yanda za a tafi da zamani muka ɗauka, shine muka iya wannan aikin. To a ƙarshe ɗan dajiya zan kawai. Wannan kafa makarantu da malam yayi, abin da ya kamata mu yi la'akari da shi na farko shine isariya. Malam ya nuna isari da Allah yake cewa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Duk filayen da malam yayi wannan makarantu, yana da damar da zai yi kamfanoni da isu, ko ba shi da dama? Yana da damar zai gina gidajen haya, yana da damar da zai gina gidajen da zai zuba 'ya'yansa, amma yayi sai ya mai da shi na al'umma annabi alayhi salam. To wannan isari ne, yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sannan na biyu akwai ba'udin nazari, wato hange mai nisa, dan haka ya zaɓi wannan saboda a taimaki al'ummar. Sannan abu na uku akwai mura'ati tartib, ya kiyaye tartibi a musulunci. Komai za ka yi akan tartibi ake yin sa, tunda annabi alaihi salam ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul azani dariq. Saboda haka annabi alaihi salam ya fita mana da tartibi, duk abin da zaka yi akwai mai gida na ɗaya, akwai mai na biyu, akwai mai daraja ta ɗaya, akwai mai na biyu, har zuwa ta 100. To saboda haka daga cikin abin da ifi komai a wajen aulawiya shine sani. Malam yayi amfani da ayar Qur'ani da Allah yake cewa man ahayaha fa ka annama ahaya nasu jami'an, wanda duk ya raya rai kamar ya raya duniya ne ga baki ɗaya. To ita rayawa akwai raya gangar jiki, akwai raya ruhi da hankali. Raya gangar jiki ta dogara ne da abinci da ko magani. Raya ruhi kuma da hankali shi kuma da ilimi ake. Saboda haka malam sai zaɓa ɓangaren ilimi wanda da shi za a raya al'umma, da aka gina makarantu. Saboda haka ya ba al'umma makami wanda ya fi kowane makami ƙarfi shine sani. Sannan ya ba wa al'umma wato guzurin da ya fi kowane guzuri alheri shine sani. Sannan ya ba wa al'umma rabo da kyauta wacce tafi kowace kyauta yawa, ita ce gadon annabawa alaihi salatu wassalam. Allah ya saka masa da alheri. To sai a ƙarshe ɗan abin da na la'akari da shi, malam yana da samaha, rangwame a rayuwarsa. Malam yana da tawadu. Malam yana da wato kirjinsa a sake iki, ba shi da yalwatar ƙirji. Sannan malam ba shi da mugunta. Duk abin da ya sani zai yi, zai taimaka mutane. Sannan malam haziki ne mina tirazil awwal. Akwai abu da na dinga cika baki da shadu wannan na taɓa koyarwa ba zan kasa faɗar sunansa ba. To amma da aka tsanyi nisa, duk wanda na taɓa koyar na gaishe ba zan gane shi ba. Amma malam ko ba ko ka shekara 30 kuka yi mu'amala da shi, ko ba a nan ƙasar wanka zo sai ya kama sunanka ba zai manta ba. Kaga haziki ne min tirazul awwal. Sannan malam hakimi ne a wajen tarbiyyarsa. Hikimarsa ta farko, wadda watakila waɗansu ɓangare ɗaya suke gani wasu gani ɗaya, idan aka zo aka gama addu'o'i sai ya ce bi sirril fatiha. Me hikima a ciki? Saboda fatiha a sallah wajibi ce, al'ummar mu kuma ba sa karatu. Idan ana ta bi sirril fatiha ana yi wani wanda bai karatun ba a wannan gurin zai haddace fatihar, an fidda shi. Baya ga amfanin da yake ciki akwai koyarwa. A cikin ruwan sanyi zai koya ba tare da kunyata ba. Sannan daga cikin hikimarsa ta tarbiyya, duk sallah in an yi a wannan masallaci Yakan gaggaisa da yakan gaza, ina lafiya, ina lafiya, ya shiga. Amma in sallar asuba ce, sai ya bi ɗaya bayan ɗaya ya gaisa domin ya shajja a mutane a wajen halartar sallar asuba da kuma yin wazifa a wannan. Kaga wannan hikima ce ta ilmantar da jama'a. Sannan daga cikin hikimarsa ta tarbiyya akwai magana akan yin maulidi na Annabi alaihi salatu wassalam. Yana cewa idan watan maulidi ya zo, a yi ƙoƙari dukkanin baramis ɗin da za a yi ya zama na ilmantarwa ne. Saboda me ya ce? Saboda mutane sun ƙi karatu, amma ilimi kuma a musulunci faridatun ala kulli musulmi. Amma a wannan watan sun yadda za su haɗu, to kai malami ka sauke wasu risala take kanka, su kuma ka kuɓutar da su. Kaga wannan hikima ce ta koyarwa. To sannan a ƙarshe sai in ɗiba'ati, me nake ji ni? Abu na farko, duk karatun da ne a duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, malam shi ya bani sha'awar ilimi a rayuwata, ni ma ne karatu. Shi yasa da aka ce da ni zan zo in ba da lecture a nan, sai na ce to alhubbu ya tawarasu. Ban isa ba, soyayya take cikin zuciyata ta malam ita ce sa suka fahimci ya kamata in zo magana a nan. Saboda haka ban yi mamaki ba, Allah shi ya san wannan a cikin zuciyata. Na biyu, na ƙaru da malam a wajen yanda ake tsarkake zuciya. An yi taro a gidan gwamnati, an yi waɗansu maganganu, akwai abin da ya taso wa mutanen Kano gagarumi da har yanzu ana cikin wannan karkiyar. Malam shi kaɗai imiƙe ya ce billahi azimi ba zan yadda ba, ban yadda ba, kuma ba zan yadda ba har abada. Abin da ya wuce kenan, ba sai na faɗi menene ba. Sai wani malami ya tashi ya ce wani abin kana yin sa kana jin tsoron kar mutane su ce kaza kaza, sai ce daga yau kar ka yadda Allah ya dubi zuciyarka ga wani sofa ne na tsoron wani ba shi ba. To tun daga nan sai na dafe wannan, nace wani abu ne da zaka dafe masa har mutuwa. Sannan daga cikin abin da indiba'i dangane da malam shine la yakafu fil haqqi law matala'im, baya jin tsoron wato zargin mai zargi a cikin abin da ya shafi haƙƙi, wato abu na gaskiya. Sannan daga cikin indiba'ati dangane da malam shine ya shajja'a mu akan cewa duk lokacin da ka samu kanka a hanyar Allah kana wata hidima, to ka gode wa Allah hasabta ka yi. Wani karta itafi, wani kartigi ne, wani ɗan tugu ne, wani yaron ɗan tugu ne, kai sai haɗa ka zama da malamai da bin Allah. Yace to hasafi aka yi maka, ba dabara ka bace, saboda ka gode wa Allah ka riƙe wannan abu. To yana da cikin abin da na ƙare da shi na riƙe. Sannan akwai lokacin da malam ya tafsiri na suratul mu'minun, da ya zo iksa'u fiha wala tukallimun, sai ya tsaya, sai ya ce ‘yan wuta idan suka shiga wuta Allah ya nemi musu azaba, abin yana ta tafiya yana ta tafiya, za su yi kuka, za su roƙi Ubangiji sauƙi, ko za su roƙi zabaniyawa, sai su ce fadu'u wa ma du'a'u kafirina illa fi dalal. Sannan sai su koma gurin Maliku su roƙe shi, sai Maliku ya ce innakum makisuna, haka za ku dawama, amsa tafi wutar musu ciwo. To daga nan sai su rabu da Maliku, sai su kama almaliku dayyan, sai su roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala, sai ba su amsa. Sai su kasa haƙuri, sai sake roƙonsa, sai ba su amsa. Sai sake kasa haƙuri, sake roƙonsa, sai ba su amsa. Yace to ta huɗu ita ce zai ce iksa fi hawala tukallimu, ku shiru, kar ku sake cewa komai. A lokacin sai a yi kyautar gabaki ɗaya a waldace ta, sai Allah ya janye harshe, ba wanda zai sake hurci, sai ya rufe ji, ba wanda zai sake ji, sai ya janye gani, ba wanda zai sake gaice. To sai ran nan Allah zai fara wa ƴan wuta azaba.
Ya ce wannan a nan za ka gane imani shine jarin da ba irinsa. Abin da zai kai mutum wannan shine rashin imani. Wannan shi ya jawo malaman musulunci duk abin da suka yi talifi sai sun fada da babin rida, saboda kar a samu kai a wancan aitsaye da ba za a ƙara arziki ba. Malam shi ya ɗora na akan wannan, na riƙe, na fahimci muhimmancin imani, na fahimci ƙimar Annabi alaihi salam wanda ya ta yaƙi sai wannan imanin ya zo gurinmu don kan mu samu wancan bala'i. Sannan a ƙarshe, lokacin da zan yi digiri na ɗaya, na je na samu malam a Turasu, na nemi izininsa akan wa'insu waƙoƙinsa da zan rubuta. Ina shiga dama abin da yake ce min da ni baba yake ce min saboda sunana. Ina neman izini sai ce na maka. To sai na gane wani abu da yake duk talifin da yake, sai na gane sirrin da talifin sai yake ba mutane mamaki. In an zo karantawa ka gane abin ya fito wara-wara, akwai haske na Allah a ciki. Duk abin da zai yi in ya ɗosano tawada ba zai ɗora ba sai ya salati ga Annabi alaihi salam. In tawada ta ƙare zai ɗauke sai ya sake salati, sannan ya sake ɗosanowa sai ya sake salati, har muka gama yana sharhin Nazmul Kubra. Ya ta wannan yana yi, nace to ni ma na ɗau hannu kenan da yardar Allah subhanahu wataala. To a ƙarshe abin da nake jan hankalinmu a kai shine mu itirafi da mawaqifur rijal, tsayuwar mazaje, irin gudunmuwar da suka bayar wajibi ne mu yadda sun yi, ba zancen ai butulci, ba zancen a rufe wannan abun. Sannan na biyu, girmama su. Na uku, addu'a alheri wacce ba za ta yanke ba har abada za a yi ta yi. Sannan kuma sai abin da ake kiransa alfa'ilul hadari. Alfa'ilul hadari shine a sanar da kai tarihin magabatan ka yadda suka rayu, shine yake iya canja ka kai ma, ya canja ƴaƴanka da zo nan gaba. A ci gaba da yi mutane bayanin irin wannan gudunmawar da suka yi ba ta wasa ba, domin mu ma mu ɗauka mu shiga cikin fatashabbahu illam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahum. Sannan mai ƙoƙarin bin sawun irin ayyukan da suka yi na alheri, sannan mai ƙoƙarin wato raya irin turas ɗinsu, kar mu bar irin abin da suka yi a cikin tukunya. Duk wanda Allah ya horewa ilimi zai yi rubutu ya ɗauka yi bayani ya fito da abu. Wanda Allah ya horewa abu na aljihu madda ya ɗauki nauyi a bubbuga irin wayannan abubuwan su shiga cikin al'umma domin al'umma ta ƙaru. Sannan ƙarshe ina rufewa da baitin wani mawaƙi da yake cewa fasaqal ilahu darihahu diyamar rida wugu yusar hamatihi bila ihsa'i. Allah ya shayar da kabarinsa girgije na yaddar Allah da kuma girgije na rahama ba tare da kirgawa ba. Yujzihi khairu jazaihi rabbi, mahalicci na ya saka masa da mafificin sakamakonsa. Wa yahshuruhu ma'al auladi wal abai, ya tashe shi gobe alkiyama tare da 'ya'ya da mahaifa fi zumratil muhtari, a cikin jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'a hababihi, tare da masoyan Annabi alaihi salam. Ya rabbi mahfufina bil ala'i, suna ki muna kewaye da gafara da rahama ta Ubangiji. Wa gafir li kullil muslimina bi hurmatil hadi ajib ya mustajibu du'ai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
An yi ba da umarni. Babu shakka wannan bayanai ba su ƙare ba, kuma lokaci ya abin nan malam ya yi insafi. Muna da izinin Maulana Halifa muna yi wa Malam Ibrahim Khalil barka da zuwa, kuma Maulana Halifa an ba da umarnin cewa Malam Ibrahim Khalil zai zo ya sa mana albarka shi ma a wannan taro mai albarka. Malam Ibrahim Khalil, Malam Ibrahim Khalil zai tofa mana. Jama'a a zauna, ba tashi aka yi ba, ba tashi aka yi ba. Jama'a da Allah a zauna, a zazzauna, ba tashi aka yi ba, a zauna, a zauna. Yanzu muna gaitar Malam Ibrahim Khalil zai zo ya sa mana albarka a wannan taro mai albarka. Da Allah akwai wanda ya yadda wayarsa ta hannu a nan gurin sai Akar makallah, bismillah. Allah ya gafarta.
Amin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ni da ni aka fara wannan maulidi da malam a nan wajen. Da haka na halarta yau ba shine na farko ba, domin ran da aka fara yin na farko da ni. Amma ni abinda kawai nake so in faɗa, ko so in faɗa, duk da cewa ni ba kamar irin su Malam Umar Sani Fage bane, su malamai ne. Kamar yadda na taɓa gaya wa Halifa lokacin da za a buɗe masallacin Juma'a na Abuja, na ce alhamdulillahi, buri da Amirul Jaishi yake da shi yau gashi Halifa ya tabbata a hannunsa na masallaci na Juma'a a Abuja. Babban abin da ya kamata a ce jama'ar da suke zaune a nan da waɗanda ba sa nan da waɗanda za su zo bayan shekaru, to waɗannan abubuwa guda 10 su ne ya kamata ya zama na mun su fito da su, waɗanda kowane irin mutum inda ya san Amirul Jaishi dole ya san waɗannan suna nan, kuma ku a nan shaida ne. Na farko dai kun san babu yaro ba babba a wurinsa. Idan ka zo zai girmama ka, ya karrama ka kamar kai ne sama. To wannan sufa ce wadda take ba sauƙi ne da ita ba, ba kuma kowa ne zai same ta ba. Kamar yadda ake magana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba wani mahaluki da Annabi baya girmamawa. To wannan Amirul Jaishi na tabbatar waɗanda suka rayu suka zo inda yake sun san wannan, ba sai wani ya gaya musu ba. Na biyu, babu wani suna mai girma da za ka ji ya faɗi shi da bakinsa. Kaga dai ni da nake banzar bazara misali, amma ran da aka fara maulidi na Amir Jeshi a nan, ya ce mai sunan malam, kuma haka yake cewa. To kaga dai ban kai a ce da ni mai sunan malam ba saboda malam na tsagune. To wannan kuma kowane irin mahaluki haka yake masa. Ba za ka taɓa jin wani suna babba shi ya yanko shi gatsal ba. Kuma an ban sha'awa ma ba wai Amir Jeshi ba, wanda yake kusa da shi za ka ga irin waɗannan sunayen mutum baya faɗa su da wuri. To kaga wannan sufa ce muhimmiya. Sannan burinsa ilimi, domin shine malami na farko da ya kafa makaranta babba, ga ta nan dai kuna kallanta. Idan za ka tafi ina, idan za ka tafi kasuwar Rimi, wanda yaƙin da ya sha, wahalar da ya sha, yau mutanen da suka fita daga wannan makaranta wa ya san yawansu? To haka ake so ka jure. Abu na huɗu shine ƙoƙari ya ga cewar masallatai, mutane sun sami masallaci da za su dinga sallah. Takaici da ɓacin rai da Amirul Jeshi ya sha a gina wannan masallacin da kuma wasu masallatan. Sannan haƙuri, wannan ba na zato ana buƙatar sharhi akan wannan. Sannan dubi waccan makaranta da shawararsa Alhaji Sunusu Ɗantata ya buɗe Ulumuddin. To kaga wannan ma wani abu ne wanda yake suna nan da yawa irin waɗannan. Bare ka je ƙasar Ilori, Ka ga wannan, ko kuma ka je ƙauyukanmu, ƙoƙarin ya ga cewar mutane sun samu haɗin kai, ba za ka same shi yana faɗa ko rigima ko haɗa faɗa ba. Sannan kuma koyaushe za ka ga Amirul Jaish wajen tafsiri, kamar yadda Malam Umar Sani Fage faɗa, Allah ya ƙara masa lafiya, ai maka fassara cikin sauƙi kuma ka gane abin da aka faɗa cikin sauƙi. Misali da aka ce fala tasma'u illa hamsa, ya ce ba abin da za ka ji sai hmm hmm. To kaga wannan ba wani bayani za ka yi a nan, domin ka kama sharhi sai ka ta surutu ba a gano me kake so ka faɗa. Kaga wannan sifa ce tasa wadda take dole a sallama masa. An yi wani taro, cikin abubuwan da nake faɗa muku, an yi taro, mutane sun ɗauka ba zai ji turanci ba, sai ya ce inna mushkilata haza din banuhu. Sai mai fassarar turancin ya ce the problem of this umma is the founders. Amir Jeshi ya ce a ba haka ne, ba haka na faɗa ba. Mushkilar wannan addinin su musulmi, ba founders ba. To kaga wannan ba wanda zai tsammanin cewar wannan kalmar za ta tafi haka, kuma wanda zai tsammanin cewar zai yi idrakin wannan a lokacin da wannan yayi wannan fassara da turanci. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Halifa, manyan malamai, yan uwa ɗalibai da muke wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk abin da zan faɗa game da Maulana Amir Jaishi, malamai na sun faɗa. Zan faɗi kalma ɗaya ko biyu. Ni dai ɗaya daga cikin abin da yake burge ni da wannan uba namu shine ƙaunarsa da almajiransa. Kamar ina aka riga aka sani, shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallama dukkanin sahabbansa kowa ji ike ba ka masa wajen annabi. To haka ina tabbatar muku dukkanin masoyin malam, almajirinsa mai mu'amala da shi, ji ike wallahi ba irinsa a gunsa. Misali akan kaina zan faɗa, kuma kowa aka ce zai zauna haka zai ce. Ni sai ike mun wata addu'a, ike cewa Allah isa ka zama giwa ka fi giwa. Allah cikin shi fa duk abin da ya faɗa sai Allah ya yi. Allah ya masa wannan baiwa. Ni na gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, 10 ba, 20 ba. To Allah cikin hikimarsa da iwa fati muka fara ma'amala da shehi na, Shehi Kariballah, Allah ya ƙara masa lafiya idan zamaninsa. Wallahi na zo na gaishe, sai na ji ya ce mun Allah isa ka zama giwa ka fi giwa. Nace aka maka Allahu wannan addu'a idan aka santa, idan aka yi aka santa, sai ce wajen malam. To jama'a, ni a guna Allah ya biya malam bukatarsa. Wallahi billahi ban san karfata ayin da zan ji ban ji manzan Allah a zuciyata ba. Kuma billahi allazi la ilaha illa kowa ya kai a matsayi mun yi da kowa, in dai na fuskanci baka ganin daraja koran nan wani babban mutum da baka masa wani ɗan iska wannan wallahi ma ya zama kamar mahaukaci. Amma shi wannan babban mutumin saboda ƙaunarsa da irinsu masu wannan aƙida sai yake ganin girmansa, to sai zai taɓa ni. Na ce kai kiyaye kanka, ku fa duk masoyin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama a gunku ya shiga uku. Ni kuma ina faɗa ne don ubangidan nasa. To saboda haka ina taya mu godewa Allah, mu masoya wannan bawan Allah.
Allah ya masa rahama. Ye mana abin da yake sai dai Allah ya saka masa, ba mu da abin da za mu saka masa. Sakamakon shine kurin ƙaunarsa ga 'ya'yansa da masoyansa. Kuma kamar in nace kalma ɗaya zan yi ko biyu, wallahi Umar Sani Fage gashi nan zai ga ina girmama shi, girmamawa ta kusa misali. Wallahi tuntuni na san masoyin Maulana Amir Jeshi ne. To ni kuma in dai kana ƙaunar malam, in dai na fuskanci kai masoyin Amir Jeshi ne, to wallahi ka gama da ni. Ba ka yi min laifi, abina naka ne, kai kuma nawa ne. To da wannan 'yan kalmomin zan dakata da fadan Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wallahi wata karama da zan faɗa muku ta malam. Kun ga fatan nan nasa, wato Allah ya kiyaye shi bai kai bai zo wannan zamanin ba. Mu ma masoyin nasa ga abin da muke ji, wai yau a ce yau waɗannan ashararan mutane, wannan manzan Allah ya ce da zai zaɓi da su, zai musu kisa irin kisan Adu. Yau su ne suka je suka ɗauko Shehu Usman, Shehu Amir, Shehu Usman, Shehu Lasamar Faito, aka fito da shi da kabar. Na ƙi yadda an ga bidiyo kasa ɗin, na ƙi yadda, amma tsotsayi tsotsayi jiya sai na buɗe kwamfuta ta, na ga irin inda ake samu masallacin aka ringa gurguzawa wai da sunan musulunci. Yanzu dan Allah jama'a, yau da a ce Amir Jeshi ya kai wannan zamanin, ya zai? To Ubangiji Allah ya sa abin ya zo ƙarshe. Allah kada ka sake nuna mana wani abu makamancin wannan. Assalamu alaikum.